Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Yau ne ranar.
Kamar yadda muka ce za mu kawo hadisai guda 100. Kuma kowane hadisi, tun da kun ce wannan hadisi, wai duk hadisan nan kun ce sun zo ne su fassara Alƙur'ani. Wai fassara Ƙur'ani suka zo yi. Shi yasa kowane hadisi za mu kawo, sai mu ce to ga hadisi, ku gwada mana ayar da ya fassara.
Gaskiya ne.
Mu kuma sai mu zaro, wani lokacin sai mu zaro muku ma hadisin nan ya fi ƙaryata ga wata aya nan.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan yanzu kowane hadisi abin da ake jira wurin ku, tunda kun ce ya zo ne ya fassara Qur'ani. Ka san cewa suka yi sun ce ba su yarda da fassara annabi ba, kaji sharri ba.
Haka suke cewa.
Mu ce ma ba mu yarda da fassara annabi ba, to wai ka Qur'anin? Ai duk duniya ba yadda za a yi a fahimci Alƙur'ani sai ta hannun Annabi Muhammad. Shi yasa shi ya kawo shi, ya kuma karanta, al'umma suka gane. Shi yasa sahabbai har suka koma ga Allah ba su rubuta wani littafi mai suna Bukhari ko Muslim ba, ba su rubuta komai ba. Haka masu bin su, su ne tabi'ai, ba su rubuta ba. Haka tabi'i tabi'ina ma ba wanda ya rubuta wani abu ya ce sunan shi littafi kaza a zo a yi ibada da shi.
Gaskiya ne.
To tunda yanzu kuka ce wai shi hadisin nan fassara Qur'ani ne yake yi, shi yasa za mu kawo muku hadisai guda 100. Kowace ranar tafsiri muna kammala sumuni ɗaya sai mu ɗauko hadisi guda sai mu karanta. Wata sa'a ba ma hadisi ɗaya za mu karanta ba, za mu karanta ɗaya ko biyu ko uku, amma duk a matsayin ɗaya yake.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wata sa'a hadisin sai mu karanta ma uku ko huɗu ko biyar ma in ta kama, amma duk mai magana ɗaya.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane, a matsayin ɗaya yake. Zaman dai guda 100 ne za a yin Allah da kowane zama za a kawo mashi hadisin shi, kuma a kawo ayar da wannan hadisin ya ƙaryata.
Insha Allah.
Sannan kai kuma abin da za mu jira ka kawo ayar da wannan hadisin ya fassara, tunda ka ce ya zo ne ya fassara aya.
Gare ku.
Farko yau kaga za mu shiga Tafsirul Bagawi, za mu shiga Bukhari, za mu shiga Muslim. Bari mu fara da Tafsirul Bagawi.
Na'am.
Ka je can Suratu Tauba, wato aya ta 113, a ƙarƙashin makana lin nabi'i. Abu Huraira ya yi wata magana. Ya ce shi Abu Huraira maganar da ya ce lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata ata qabara ummihi Aminata fa waqafa alaihi hatta hamiyati shamsu raja'an an yu'zana lahu fayastaghfiru laha fa nazalat ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Hadisin sai suka gauraye shi da aya yadda baka iya bambance ga iyaka aya ga iyaka hadisi.
To.
Ina fata an gane. To shi ne za mu raba maka ga iyakar Qur'ani magana Allah, ga kuma labarin wannan hadisin, sai mu kawo ma ayar da hadisin ya karyata.
Gaskiya ne.
Shi wannan wai manzon Allah lokacin da ya je Madina, wato lokacin da ya je Makka sannan yana Madina. Wai da ya je Makka na farko, Abu Hurairah shi ya kawo wannan hadisin. Ya ce lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi aka jingina ma hadisin. Lokacin da manzon Allah ya je Makka, wai a ta kabara ummihi Aminata, sai ya je kabarin mahaifiyarsa Amina, fa waqafa alaihi, sai ya tsaye akan kabarin hatta hamiyati shamsu, tun da sanyin safiya har rana ta zahi. Raja'an an yi uzana lahu, wai yana fatan a yi mashi izini, fa yastaghfiru laha, ya nema mata gafara. Wai fa nazalat, sai wannan aya ta sabka ta ce kul ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, bai kamata ga annabi ya neman ma mushrikai gafara ba, wai mahaifiyar mushrika ce, kai ya sake ya neman mata gafara.
To.
Jifa. Kun san kuma dama Sahihu Muslim ya kawo hadisi ho mai kama da wannan, kar manta da na Sahihu Muslim din, aljuzul awwal, hadisi na 976, wanda ya ce an Abi Hurairah, can din ma Abu Hurairah ne, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li. Wai na yi na yi in nema ma mahaifiyata gafara, wai sai Allah ya hana ni.
To.
Amma ziyarar kabari ya ce wannan kaje, amma kar ka sake ka nema mata gafara.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To abin da na yi mamaki shine shi Abu Huraira shi ya ruwaito wannan hadisi ko? To ka je cikin Sahihul Bukhari, shine kuma ya kawo bayanin cewa ga wata mata ita kuma hadisi na 3467 ya ce ƙalar Nabi sallallahu alaihi wasallam bainama kalbun yudifu barqiya kada ya qatuluhu al-atashu izra'atuhu baghiyun min baghaya bani Isra'ila fanaza'at muqaha fasaqat lahu fasaqathu faghfira laha bihi. Cewa wai wata mata ce karuwa ce, ba kuma a ce ta ba karuwancin ba, wai sai ta ga kare yana jin kishirwa bakin wata rijiya, ya rasa yadda zai yi, wai sai ta ɗauki takalminta ta ɗebo mai ruwa ta bashi ya sha, shi kenan sai aka gafarta mata. Ba a ce kuma ta ba karuwancin ba, karuwa ce.
To.
Sai kawai aka bata aljanna.
Ga kuma mahaifiyar manzo Allah da kuka gaya mana cewa ita mahaifiyar nan tashi fa ita ta haife shi, sannan kuma da aka ce ta rasu ma fa sai bayan ta haife shi da shekara 6 ne a tarihi sannan ya rasu.
Ta rasu.
Je ka diba, sannan ta rasu. Eh, ka je ka diba Albidaya wan Nihaya cewa tuwaffiyat ummuhu Aminatu bintu Wahabin bil Abwa, yace baina Makkata wal Madina wa huwa ibn 6 sinin, yana ɗan shekara a cikin Albidaya wan Nihaya kenan wannan. Yana ɗan shekara 6 kenan. Ka diba abin da ya faru, duk da sun ce ya zanna wurin Halima wata baiwa Allah. To nan ita fa ta haihi wannan bawan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta bashi ruwa, ta yi mashi sutura, ta bashi abinci. Ita kai ka san dai tunda ita ta haife shi, hidimar rayuwa ita ta yi mashi.
Ƙwarai ku.
Sai aka ce wai ya kasa, wato ta kasa samun rahama wai dalilin haka, amma ga wata kuma ta ba kare ruwa, karuwa ce ita kuma aka bata aljanna.
Inna lillahi.
Eh? To wace aya wannan abu ya karyata? Je ka Suratul Isra'i, wato aya ta 24. Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma.
وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
To nan hadisin nan da aka yi wa annabi ƙarya, ca aka yi wai annabi yayi yayi ya nema mata gafara aka hana shi. Nan kuma umarni ma Allah ya bashi, wa qul, ka ce, rabbi ya Allah, irhamhuma, ka ji kan iyayen nan nawo guda biyu, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ɗan yaro, saboda haka Allah gafarta musu.
Allahu akbar.
To ya kuma ga hadisi ka ce yayi yayi ya nema mata gafara an hana shi, kuma nan Allah umarni ma ya bashi, kuma can aka wai Allah ne ya hana shi. Kuma wannan ayar da kuka hada magana da ita, ma kana lin nabi'i wallazina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
To ya aka kuka katso wannan aya kawai saboda kuna so ku kai iyayen manzo Allah wata kuka hada da wannan aya? Ita ayan nan kuma kawai ta ce ma kana lin nabi'i wallazina amanu, bai kamata ga annabi da kuma masu imani ba an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafara, walau kanu uli qurba, ko da mushrikan nan makusantansu ne. Sai aka ce min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, bayan ya bayyana gare su cewa mushrikan nan yan wuta ne. To ina ne ya bayyana aka gaya wa annabi aka ce iyayen shi yan wuta ne?
Gaskiya ne.
Ga min ba'di ma tabayyana lahum, kuma mushrikai aka yi magana nan, ba a faɗo mazancin mahaifan shi ba.
Ƙwarai ku.
Kuma da aka zo ai ba annabi kaɗai aka ce ma kana lin nabi wallazina amanu, hada sauran mu'mine. Kai ya baka sa mahaifiyarka ciki ba?
Gaskiya ne.
Ya aka yi ma kana lin nabi gaban fa wallazina amanu, ya kamata kai ma ka razo mahaifanka ka sa su ciki.
Tabbas.
Eh? Kuma kai wurin ka ba yan dariƙa ka ce mushrikai bane? To ai su suka haihe ka. Duk wani babban shehin malami da ke ƙasar nan wanda ya shiga wannan ƙungiyar masu kare sunna, yan dariƙa suka haife shi, kuma sun ce yan dariƙan nan ne, yan dariƙan nan mushrikai ne. To ya banji kana ambata su ma yan wuta bane tunda ka yarda mushrikai ne?
Gaskiya ne.
Eh? Ko reni ne abun naka? Kun dai yadda ku kuka ce mushrikai ne, kuma su suka haihe ku. Da haka tunda kuka ce haka, ya kamata ku razo su su ma ku sa su cikin abun. Shi yasa muka yi muku alƙawarin waɗannan hadisan guda 100 za mu nutsa ba maimai. Duk hadisin da muka kawo, to wannan mun gama da shi, wani hadisin sabo za mu kawo muku. Sai an kawo hadisan nan guda 100 a zama ɗaya. Ko da ka ji mun ambaci hadisi guda ɗaya ko biyu ko uku, yana nufin wannan a matsayin ɗaya yake.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Dalili yasa aka kawo ƴan uwan shi wannan hadisin. Don haka shirin nan ƙwara 100, ga ayoyin da wannan hadisi ya karanta, kai kuma sai ka kawo ina ayar da hadisin ya fassara.
Gaskiya ne.
Shine tambaye, ina ayar. Kuma wannan shiri yana da gate wanda in za ka shigo, to akwai tambayar da aka yi masa Sardaunan Maula kwara ɗaya wanda aka ce ya amsa, tun da ya yi tambaya 100 an bashi amsa, to ya amsa.
Ƙwarai ku.
To baka da hurumin shigowa ka fara bada amsa sai ka bada amsan nan. Ita ce gate na shiga wurin.
Ƙwarai kuwa.
Kamar court ne, kana da ATM, shi shikenan ya yabi kuɗi baka sa code ba.
Bai yiwa.
To code ne na shiga cikin tambaya 100 nan. Da haka yadda ka san ATM ɗinka yana da code sannan a baka kuɗinka, to shi ma yanzu wannan tambayar 100 tana da gate code number ta, shine sai ka latsa wannan tambayar ta Sardaunan Maula ka bada amsar ta, to kana da izini, shikenan sai ka shiga.
Gaskiya ne.
Guda 100. Na fata an gane.
Haka yake.
Na fata an gane karatun.
Yi.
Ba a shiga sai ta ƙofa.
Yi.
Watul buyuta Min abwabiha.
min abwabiha. Ƙwarai.
Ta ƙofa zaka shiga, ga gate ɗin nan. Walaysa albirru bi an tatul buyuta Min zuhuriha, ba a shigowa ta baya.
min zuhuriha.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ku.
Wannan tambaya ta farko kenan muka aje maku. Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Eh. To alramma, bari mu gangara.
Alhaji.